Za mu tashi kan aya ta 197. Mai Allah madaukakin sarki ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Ubangiji ce alhajju, shi aikin haji ana yin sa ne a cikin ashhurun ma'lumat, waɗansu watanni sanannu, wato watan Zulqa'ida, watan Shawwal da watan Zulqa'ida da watan Zulhijja, ko Zulhijja gaba ɗayansa ko kuma Zulhijja zuwa 12 ga wata ko zuwa 13 ga wata, kamar yadda waɗansu malamai suka yi bayani. Domin ayyukan aikin haji ana yin su ne a ƙare a cikin waɗannan watanni, duk da cewa abin bai kai wata 4 ba, wata 2 da rabi ko wata 2 da kwana 13, amma sai aka sa masa ashhurun tagliban, wato aka ambace shi kamar cikakkun watanni ne. Waɗansu malamai kuma suka ce cikakkun watanni ne gaba ɗaya. Fa'idar khilafa da ke cikin wannan, idan mun ɗauka ana yin aikin hajji a cikin dukkan watannin nan guda uku, abinda wannan ke nufi shine mutumin da bai samu daman yin tsawaful ifada ba a ranar 10 ga wata, to yana da dama ya yi a ranar 11, 12 har 13 kaɗai, ga waɗanda suka ce daga 13 ne kawai ayyukan aikin hajji sun ƙare, ko kuma yana da dama ya yi jinkirin yin tsawaful ifada har ya zuwa ƙarshen Zulhijja, ga waɗanda suka ce gaba ɗaya watannin guda uku ne suka shafi lokacin aikin hajji. Wannan shine samaratul khilaf, ina fata an fahimta. Amma dai zance mafi inganci wanda ya fi kusa, wato shine a gaggauta aikin alkhairi, kar a bari lokacin sa ya wuce. Lalle mutum ya samu ya tsawaful ifada ranar 10 ga wata, idan bai sami haka ba ranar 11 ko 12 ko 13, to sai dai fa mace wadda take mai jinin al'ada, jinin al'ada ya zo mata, kila ba zai yanke ba har 13 ga wata ta wuce, har 14, har 15 bai yanke ba, to ko da ranar 20 ya yanke sai ta je ta tsawaful ifada ɗinta. To wannan shine amfani idan mutum ya ɗauki magana ta biyu. Ina fatan kun fahimta. Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja, dukkan wanda ya farlanta wa kansa aikin haji a cikin waɗannan watanni. Menene farlanta wa kai? Ya je miƙati, ya kuma kulla niyya, ya ce labbaik Allahumma umratan ko labbaik Allahumma hajjan wa umratan, yana nufin kirani ko yana nufin tamattu'i, to ya farlanta wa kansa aikin haji kenan. Faman farada fihinna alhajja, wanda ya farlanta wa kansa yin aikin haji fihinna cikin waɗannan watanni, to ga abin da zai biyo baya, fala rafasa, babu shi babu arrafasu. Waɗansu malamai sun fassara arrafasu cewa shine jima'i, waɗansu malamai sun fassara arrafasu shine cewa at-takallumu hawla al-jima', ko da yin zancen jima'i din, yin wata magana da ke nuna sha'awar matarka, ka yi wata magana kai da ita irin maganar da ba a yin ta sai an saki labule, to bai halatta ka yi ba matuƙar ka riga ka ɗaura ihrami na yin aikin haji. Ina fata an fahimta. Wato kaga kenan babu sumbata, babu maganan ka shafe ta da nufin jin daɗi, duk wannan ya shiga cikin ma'anan arrafas. Fala rafasa wala fusuka, sannan kuma babu wani aiki na fasikanci da mutum zai yi idan yana cikin aikin haji. Abdullahi dan Umar ya fassara al-fusuq da cewa shine itiyanu ma'asillahi ta'ala, zakewa wani aiki na ayyukan sako kowane iri. Dama can ko a kwanakin da ba na haji ba, abinda duk Allah ya haramta ai haramun sunan shi, amma haramcin yakan ƙarfafa a cikin kwanakin aikin haji, kuma musamman ga mutumin da ya riga ya kulla ihrami din na cewa zai aikin haji. Shine fala rafasa wala fusuka wala jidala, sannan kuma babu musu da juna a cikin aikin haji. Waɗansu malamai suka fassara aljidal cewa shine asibab, yawan zagayya. Amma musu na ni na ce abu kaza sunna ne, kai ka ce bid'a ne, ni na ce haram ne, kai ka ce halal ne, muna jayayya ne in kawo dalili kai ka kawo, dan mu duba mu ga ina bakin zaren yake mu bi mu duka. Wannan ba haramta mutum ba ko yana cikin aikin haji. Amma jidal wanda aka haramta, jidal kan waɗansu al'amura na duniya, musu kan wani abu na duniya, Ballantana har abin ya kai ga zagi, ballantana har abin ya kai ga wato ainihin faɗa wa juna baƙaƙen maganganu, to wannan bai dace ba. Irin yadda hakan bai dace ba a kwanakin da ba na haji ba, to kuma rashin dacewarsa yakan girmama ya bunƙasa a cikin kwanaki na aikin haji ga dukkan mutumin da ya riga ya kulla niyya ta ihrami na aikin haji. Fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Malamai sun ce idan mutum ya yi ɗaya daga cikin waɗannan, menene hukuncin aikin hajjinsa? Misali, mutum ya yi magana ta jima'i amma bai sadu da matar ba, ko mutum ya yi wani aikin sabo wanda baya cikin mahazuratul ihram, ko mutum ya yi wani aikin sabo, a yayi jidali, jayayya da miji. Waɗansu malamai suka ce sai mu duba mu gani, idan mutum kusatan matarsa yakan aikin hajjinsa ya rushe, zai zauna cikin ihrami a haka, amma sai ya rama aikin hajjin shekara mai zuwa. Waɗansu kuma wato ainihin suka ce a'a, daga lokacin da aikin hajji ya kare ai ya kare kenan. To amma sauran abubuwa guda biyu da suka shafi alfusuq da suka shafi aljidal, galibin malamai sun tafi bisa ga cewa ba sa lalata aikin haji idan ya yi ta yadda za a ce aikin hajjin ya lalace. Wani misali, da mutum da ihrami a jikinsa kuma sai bige da yankan aljihu a cikin turmutsutsun jama'a, ka ganin gurin ai fusuq ne, gashi ko an ce wala fusuq wala jidala. Ko mutum gashi da ihrami a jikinsa kuma sai yayi ƙarya, ko mutum gashi da ihrami a jikinsa kuma an bashi ajiyar kuɗi sai ya mutu ya ce ba haka ba ne ba, shi ba a bashi ajiya ba, duk wannan na cikin fusuq. To idan mutum yayi wannan, waɗansu malaman suka ce hakan da mutum yayi sabo ne, amma bai bayi zuwa ga lalacewar aikin hajjinsa ba. Sai Ibnu Hazm zahiri suka ce tunda Allah ce la rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj, to lalle in an samu ɗaya daga cikin wannan aikin hajji ya rushe. Sun zahafa da yawa, wannan zahafar kuma tana da amfani wani lokacin a wurare waɗanda suke ba a san mutum ya wargi. Da haka gaskiya maganar cewa aikin hajji ya rushe magana ce wadda take da ƙarfi idan an kalli zahirin nas. Magana kuma ta cewa a'a bai lalace ba, mutum yana da sabo, to kuma wannan wani shi ma ijtihadi ne na malamai. Fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj wa ma taf'alu min khairin. Kafin mu wuce, manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim, man hajja falam yarfus wa lam yafsuq kharaja min dhunubihi ka yawmi waladatu ummu. Dukkan mutumin da ya je aikin haji bai yi rafas ba, wato maganar saduwa da mace ko da maganar ba bata gudana a bakinsa ba, sannan wa lam yafsuq, bai yi waɗansu ayyukan sako ba a cikin kwanakinsa na aikin haji, manzon Allah ce kharaja min dhunubihi, ya fita daga cikin zunubansa, ka yawmi waladatu ummuhu, kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife. Ya riga ya fice daga cikin zunubai. A wani hadisin ya ce al-hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Aikin haji da ake kira al-mabrur, warakakken aikin haji wanda aka yi shi da dukiya ta halal, kuma ba a yi arrafas ba, ba a yi al-fusuq ba, ba a yi al-jidal ba, aikin haji mabrur kenan, kuma aka yi shi bisa koyarwar manzon Allah, to wannan laysa lahu jazaa'un illa al-janna, ba yi da wani sakamako sai gidan aljanna. Saboda haka aikin haji babbar ibada ce, lalle mutum ya kasance ya yi da dukiya ta halal, domin wanda ya da dukiya ta haram bai yi aikin haji ba. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah, idan mutum ya je aikin haji da dukiya ta halal ya ce labbaik Allahumma labbaik, Allah zai ansa masa. Amma idan ya je da dukiya ta halal zai ce labbaik Allahumma labbaik, Allah zai ansa masa. Amma idan ya je da dukiya ta haram ya ce labbaik, mala'ika zai ce la labbaik wala sa'alaik, ba ansa maka ba, zaduka haram, ai guzurin da ka zo da shi na haram ne, kaza kaza ɗinka na haram ne, kaza kaza ɗinka na haram ne, ba ansa maka. Da haka wato malamai da suke cewa idan mutum ya samu dukiya ta haram sai yayi waɗansu ayyuka na alkhairi da ita yana da lada, suna da ganganci ƙwarai da gaske. Ganganci ne wannan matuƙa. Wato za mu kalli ibadoji ne, to sai mu raba su gida biyu don mu more wa mas'alar, mu ji daɗin bayani. Daga cikin ibadoji akwai ibadat badaniya, ibadoji wanda da gangan jiki ake yi, kamar sallah da gangan jiki ake yi, kamar azumi da gangan jiki ake yi. Waɗannan duk da gangan jiki ake yin su ba da dukiya ba. Irin waɗannan ibadojin, mutumin da yake waɗansu aiki na haram yake samun kuɗi ya ci ya sha, wannan baya kawo cikas wajen karɓar wannan ibadar. Hisabin cin haram ɗinsa daban, karɓuwar wannan ibadar daban. Wani ba zai zo bai ce ai ibadar da kai ka yi ta ne da jikin da ka haɓaka shi ka gina shi da dukiya ta haram, da haka ba za a karɓi ibadar ba. Kun gane da kyau? Amma idan ibada ta zanto ibadat ne maliyya, ibada ce wadda da dukiya ake yin ta, kamar gina masallaci da dukiya ake yi, kamar gina makaranta da Dukiya ake yi, gidan marayu da dukiya ake yi, sai mutum ya zo ya yi da dukiya wadda take ta haram. To wannan babu yadda za a ce wai ibadar ta inganta kuma hukuncin haramun din daban, dan aslan abin da aka taru aka yi ibadar da shi lalatacce ne. Ina fatan kun fahimta. Kuma ga wancan hadisi karara wanda za a cewa mutum ba za a ansa maka ba domin guzurinka na haramun ne. Haka ya kamata mu kiyaye wannan. Allah ya mana gaman katar. Ubangiji ta'ala ya ce faman farada fihinna al-hajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Dukkan abin da kuka aikata na alkhairi, ko mun yawansa ko mun kankantar sa, Ubangiji ta'ala yana sanar da shi kuma zai ba da hisabi a kai. Faman ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fi sakratin fatakun fi sakratin aw fi samawati aw fil ardi yati biha Allah inna Allah latifun khabir. Wa in takun mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Ko min kankantan alkhairi ko min yawansa, Ubangiji ta'ala zai ba da sakamako akai. Shine wa ma tafa'alu min khairin ya'lamuhu Allah, Allah yana sanar da shi, dan haka zai ba da sakamako akai. Wa tazawwadu, idan za ku tafi aikin haji ku yi guzuri, amma fa inna khairaz zadi taqwa, mafificin guzuri shine taqwa. Ya tabbata cikin Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi. Waɗansu daga cikin mutanen Yaman sun kasance idan za su aikin haji ba sa yin guzuri. Idan an tambaye su ina guzurin ku, sai ce mun dogara ga Allah. Sai su je Makka su rinka bara. Sai Allah ya saukar da wannan ɓangare na aya, wa tazawwadu, ku riki guzuri kafin ku bar gida. Ba wani nan ku ce kun dogara ga Allah, ku riki guzurin ku kafin ku tafi. Fa inna khairaz zadi taqwa, amma kar ku manta da mafificin guzuri wanda shine taqwa. Wato kaga akwai guzuri na dukiya, akwai guzuri na tsoron Allah, kowanne ana buƙatar sa. Da guzuri na dukiya ne zaka samu ƙarfin jiki dan ka ci ka sha, ka samu ka iya tawafi, ka iya sa'ayi, ka iya jifa, ka shiga cikin turmutsutsun mutane ba tare da ka wahala ba. Sannan kuma da guzuri na takawa ne zaka samu kiyaye ka'idar fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Duka guda biyun ana buƙatar su. Kamar yadda ana buƙatar libas na jiki, ana buƙatar libasu takawa. Warisan wa libasu takawa zalika khair, zalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Shine tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Wattaquni, ku tsorace ni ya ulul albab, ya kuma abuta hankula. Sai Allah.